Mu, Assalamu alaikum. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda Salma ta gama komai, sannan ta janyo ƙofar ta, ta ɗauki kwanon Aliya ta tafi kai mata. Sai ta same ta zaune tana kallon TV, don rana ɗaya sa aka saita musu tibin su, aka kuma saka musu tauraron ɗan adam. Salma ta shiga da sallama, Aliya ta amsa tare da cewa, "Salma ƙanwar anti." Salma ta murmushi sannan ta tsugunna. "Sannan anti." Aliya ta ce, "Yauwa, tashi ki zauna mai kallo." Ta kalli TV ɗin, ƙasar Indiya take kallo, sannan ta hau kujerar ta zauna. A cikin kuma littafin nan ne na Rana Ɗaya wanda Halima Kimashi ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Salma ta dinga kallon falon, ta dubi Aliya wadda tana hankalce da duk motsin Salma da inda take kallo. Salma ta kalle ta, "Anta, ashe ke ma haka ɗakin ki yayi kyau?" Aliya ta ce, "A hakan? Ai ban kai su Amna ba ni ma." Salma ta ce, "To ai ke ma babu laifi." Aliya ta miƙe, "Zo ki ga ɗakunan kwana." Ɗaki biyu da gado, ɗaya kuma da kafet da katifa. Salma ta ce, "Wai duk ɗakunan nan da aka sa gado, sauran wa ke kwana?" Aliya ta ce, "Babu kowa, amma idan kai baƙi ka huta sai su kwana. Ko kuma yau idan kun kwana a nan, gobe sai ku kwana a can." Salma ta dariya. "Ni in baƙin ne sai in shimfiɗa musu tabarma." Aliya ta ce, "Ƙoƙari dai zaki kamar yadda na faɗa miki. Ki dage sai ki samu duk abin da baki da shi, ki gado mai kyau, sai ki cire wancan ki kai shi ɗaya daga cikin ɗakin." Salma ta ce, "Anti, ni da bani da sana'a yanzu haka bani da naira 1." Aliya ta ce, "A wanda yake bamu mana." Salma ta dubi Aliya cikin mamaki, "Wani kuɗi kuma?" Aliya ta ce, 1000 na kashewa da yake bamu shekaran jiya da jiya ya bamu. Salma ta girgiza kai, "To kila ya manta ne ko kuma zai tara mun." Aliya ta ce, "Wai kina nufin ke bai baki ba?" Salma ta ce, "A'a." Aliya ta ce, "To amma kada baki tambaye shi." Salma ta riƙe baki tare da faɗin, "Ni ba zan yi mashi magana ba, ƙila ku ya ga kuna da buƙata. Ni ko me zan da kuɗi? Kuma na san yaya ba zai cutar da ni ba. Da ya ga ina da buƙatar su zai bani." Aliya bata so haka ba, ta so a ce Salma ta nuna rashin jin daɗin ta a fili. Suka dawo falo, Salma ta ce, "Bari in je in kwanta, bacci nake ji." Aliya ta ce, "Ai gara ki je ki kwanta tun da jiya bai bar ki kin yi bacci ba." Ta ɗan rufe fuska, "Kai anti." Sannan ta fice cikin kunya. Nan ta bar Aliya tsaye cikin takaici. Ta lura idan ma ta tsaya bin ta Salmar nan, haushi za ta sha, gara ma ta koma yaƙi da manyan, amma za ta bari ta kama mai gidan a hannunta sannan. Haka Shatima ya ci gaba da zagaye a ɗakin matansa tare da ƙoƙarin ganin ya yi adalci a tsakaninsu. An turo ma Amna 'yar aiki, 'yar babba ce haka bazawara. Kakarta ita ce ke aiki a gidansu. Amna ta ji daɗinta domin tana yi mata aikin gida tare da girki. Har Shatima ya share bai tambayi albashin 'yar aikin ba, sai kuma ya ga rashin dacewar hakan, ya tambayi Amna. To akan nawa suka yi ake bata? Sannan za ta riƙa taimakawa sauran matan? Amna ta ce, a wannan babu wanda za ta taimaka mawa domin iyayena ne za su biya ta. Za ka iya samo musu wasu, babu matsala. Hajiyar shi ta kira shi wata safiya lokacin kwanan shi 10 da auren. Ta ce, "To 'yan labai, yanzu an yi aure za a yi mana ƙaura kenan? Ko waya rabon da ka kira mu yau kwana 3? Na zaci ni ɗaya ce, ashe har babanku. To idan mun maka laifi ne tuba muke." Cikin sauri ya ce, "A yafe min hajiya. Aiki ne kuma ga gidan har yanzu ban gama seta shi ba. Amma zan shigo. Na yi kuskure, zan kira Alhaji yanzun nan shi ma." Ta ce, "To ya batun zuwa gaisuwar surukai? Sati ɗaya ake zuwa bayan biki, kai kuma na ji shiru, ko kun je?" Ya ce, "Tab, wallahi hajiya na manta. Munir ma da ya kira ni ya tuna min, amma abin ya shige min, sai dai idan Allah ya so wannan satin da zai zo sai mu je." Ta ce, "To shi kenan, su kuma sai ka ɗebo su su zo su gaida iyayenka da kakarka ko?" Ya ce, "Wayyo Allah hajiya, wannan shi ma dole ne? Idan bai zama al'ada mai ƙarfi ba a mun haƙuri." Ta ce, "Ba yanzu da sauri ba, a hankali ma sai ka zo da su." Ya ce, "To shi kenan." Shatima ya kalli agogon shi, 11 dare, sam bai so ya kai wannan lokacin ba, alhali yana ɗakin Nafisa, domin shi ya san ƙorafinta da mita. Har bai so ya mata wani kuskure don baya son tun yanzu ya fara nuna fushinsa. Kuma fita ce ta kama shi ta dole, za su ga gwamna, daga can suka wuce bikin wani abokin aikinsu. Shatima ya miƙe tare da dafa na kusa da shi. Abubakar.
Ba zan iya jira a gama wannan dinner ɗin ba domin iyalaina suna zuba ido. Shi ma ya miƙe, to ai dole ni ma in tashi. Tunda kai za ka sauke ni a kawo. Ka manta motata tana can gurin aiki? Shatima ya yi fakin ya fito. Duk da ya yi ma Nafisa saƙo ta waya cewa sun fito, amma har yanzu gaban shi yana faɗuwa. Ya ƙwanƙwasa ƙofar kusan sau huɗu, sannan ya kira layin ta sau uku, amma bata ɗaga ba. Ya saka makullin mota yana ƙwanƙwasawa. Ran shi ya soma ɓaci domin ya san ta ji, har ya fusata zai tafi mota ya shiga ya kwanta, don ba zai je ɗakin wata ba ya zama sabuwar matsala. Sai ya ji ƙarar buɗe ƙofa. Ya waiwayo, ta buɗe ta leƙo fuskar ta murtuk. Ya ce, saboda wulaƙanci kina ji na ina buga ƙofa amma kika kasa zuwa ki buɗe mun. Na kira ki nan ma baki ɗaga ba. Juyawa ta shi kuma ya bayan ta ran shi a ɓaci. Ya shiga ɗakin shi, ita kuma ta wuce nata. Ya gama al'amuran rayuwar shi da ya saba kafin ya kwanta, sannan ya kwanciyar shi. Nafisa ta yi tsammanin zai shigo ya roƙe ta ko ya lallashe ta, sannan ya yi alƙawarin ba zai sake yi mata irin haka ba, amma sai ta ji shiru. Saboda haka sai ta tashi ta dinga kai kawo a cikin ɗaki. Ya rigingine idanun shi limshi yana nazari akan halayen matansa ɗin nan guda huɗu. Bai ji shigowarta ba, sai dai ɗan kukanta ya ji, ran shi ya ƙara ɓaci ya buɗe ido sannan ya tashi zaune. Ita ma ta zauna cikin kuka ta soma ƙorafi, ni kullum idan dai girki na ne sai ka nuna rashin kulawarka a kaina. Ni na san ka fi son sa a kaina, na san ni ke son ka, amma kai baka sona. Kana nuna min bambanci ƙarara. Ya ɗaga mata hannu cikin ɗaga murya ya ce, wai ke baki da fahimta ne, ke kullum cikin ƙorafi? Ba na tura miki message ba? Ke in dai ina ɗakin ki bani da kwanciyar hankali, ban san me zan miki ki yadda ina son ki ba. Ta tsuguna ta hau kuka mai ƙarfi ya tashi ya koma falo ya kwanta. Dan ya kwana da safe ya shiga ɗakin shi ya samu bata ciki, ya wanka ya shirya bai ji motsinta ba. Ya leƙa kicin babu alamun za ta haɗa mishi abin kari, don haka ya saɓa jakarsa ya kai mota. Ya nufi ɗakunan sauran kamar yadda ya tsammani. Haka ya samu Amna tana bacci a cikin kwana ukun da ba a ɗakin ta yake ba. Bai taɓa samun ta ido biyu ba. Ya shafi kumatunta ta buɗe ido ya ce, hone baccinki ya yi yawa. Ta yi ƙura ta tashi zaune, ni ma ban san wani irin bacci nake yi ba hone. Ya zauna bakin gado. Ta ce bacci na ya ƙaru, sai in kai ƙarfe 1 ban ji na gaji ba. Ya ce ko an samun mana bebi mai saka bacci ne? Ta yi dariya, haba dai lokaci na bai yi ba tukuna. Kuma na ga anti amarya ta gidanmu tana rashin lafiya sosai idan tana da ciki. Bani da ajiya kenan. Ta ce babu, ina jin dai soyayyar ka ce da kake kashe ni da ita idan kana gurina, sai idan baka nan. Ya miƙe, bari in tafi kada na yi latti, ki tashi ki ɗan karya sai ki koma bacci. Abincin safe yana da mahimmanci a gurin ɗan adam. Ta ce to, suka yi sallama. Yana shiga gurin Aliya ya same ta kwance kan kujera tana kallo. Ya ce kin yi abin kari kuwa? Dan nan zan karya. Ya faɗi tare da zama kusa da ƙafarta. Ya sa hannun shi ya dafa ƙwabrinta. Ta kalle shi sannan ta miƙe zaune ta gaida shi. Ya amsa tare da nanata zancen abin kari. Ta ce na zaci wasa ne. Ta miƙe da sauri. Ta ɗauko flask na ruwan zafi tare da jera masa kayan ti a gabansa. Cikin sauri ta je kicin ta soyo masa ƙwai, zuciyarta cike da son jin abin da ya sa bai karya ɗakin Nafisa ba. Har wani ɓangare na zuciyarta yana addu'ar Allah ya sa ya faɗa mata faɗa su kai, za ta ɗan bigi cikin shi ta ji. Yana ci yana sa mata albarka kuma a ran shi yana faɗin Aliya matar rufin asiri ce. Ta ce Nafisa ba ta jin daɗi ne? Ya kalle ta, tun jiya jikinta babu daɗi. Gabanta ya faɗi, a ranta ta ce kar dai ciki ne. Ta murmushi, Allah sarki zan je in duba ta. Ya ce a'a kada ki je, kin san ba kowa ke son sannu a ciwo ba. Aliya ta ce haka ne. Nafisa tana daga cikin waɗanda ba su son sannu. Ta ce to Allah ya ba ta lafiya. Sai da ya cika cikin shi tab sannan ya shiga gurin Salma. Tana zaune kan kujera, yau dai da kewar gida ta tashi. Tunda ta zo ba ta ƙara jin labarin iyayenta ba kuma babu wanda ya zo duba ta. Bai zauna ba yana daga tsaye ta tsuguna ta gaida shi. Ya ce yau kuma ya na ga fuska babu annuri. Salma ta ce dama ina son ka zo in ce maka ni zan je Zaria yau. Ya ce me aka yi a can?
Ta ce, "Ni dai ina son in ga su inna ne. Gashi har an yi 40 ɗin babanmu kuma ban je ba." Hawayen da suka taru a ramin idonta suka zubo kan kumatunta.
Gashi dai mun koro a cikin shirin, amma lokacin da aka ɗibar mana ya kawo jiki. Yanzu a madadin Naziru Suleiman Imam Bakuri da ke hidimar tace shirin. Taku har kullum mai son ganin farin cikin ku, Rabi'at Kabarinka ke maku fatan alkhairi.